Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri. A daidai wannan lokaci dai yanzu mun confirm cewa kamar an cancel wannan zaman nan da jiya ya kamata a zauna daga Switzerland nan. Sun yi niyyar da su zauna daga Bürgenstock daga cikin Switzerland on 19th June 2026, ranar Juma'a jiya suka dace kamar da su zauna. To daga baya foreign minister Switzerland na shi da kanshi faɗi ma Reuters kamar zaman nan bai samu ba. Saboda me? Saboda 'yan Iran sun ce kamar ba za su zauna ba in dai 'yan Israel ba su daina kai ma 'yan Lebanon hari ba. To amma yanzu hakan gana muke magana, da su da su gamu da America ne, Iran da Pakistan da Qatar, su da su gamu su sa hannu kan yadda. Amma wannan an tun sa hannu kan takarda an kare. Ya kamata bar mutane su gane an tun sa hannu. Wannan more of ceremony ne, wannan kamar biki da a zo a yi saboda duk duniya kowa ya shaida kamar okay, rana kaza an sa hannu akan takarda. To amma menene ne ke faruwa yanzu? Na mu shiga ciki deep mu nuna muku abin da ke faruwa. Idan farkon ka kenan kan wannan shafi nan, muna maganar geopolitics ne. Kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar wannan, saboda lokacin da mu aji wani abu kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Sannan kuma muna roƙon ku da ku comment, ku like, ku share, ku tura, ku ba sauran wayan ku saboda su ma su zo su gani su ci amfanin shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai sunana Salman Al-Faris, a bar shi sunan wannan shafi Hausa News Network ko HNN. To yanzu mu shiga cikin story nan sosai, saboda a lokacin shi gidajen jaridun Iran duka suka fara report, Iran state media duka sun fara demand cewa suna bukatan gwamnati su ya close Strait of Hormuz, ya kulle Strait of Hormuz, sannan wannan yarjejeniyar kai ya te, saboda 'yan Isra'ila sun kiya, sun ce kamar su ba za su daina kai hari ba, sannan kuma 'yan America sun ki yin wani abu. Tasnim kuma sun report the same thing, su ma suna bukatan wannan abin nan. Fars News kuma sun report the same thing, suna bukatan wannan abin. Kamar kusan dukkan gidajen jaridun 'yan Iran duka sun fito suna bukatan wannan abin nan. To shi gwamnati ya close wannan. To amma ga abin gaskiya da dan faɗi muku cikin wannan magana, da aka ce an close Strait of Hormuz, ban ga gidajen jaridun Iran sun ce kamar an close Strait of Hormuz ba. Don shi ni ba abin da yadda wannan abin full ba ne, saboda gidan jaridan Germany Bild su suka fito suka report cewa kamar an close Strait of Hormuz. Kuma kowane lokaci su Tasnim ga suke report cewa kamar an close Strait of Hormuz. Gidan jaridan Germany guda da ake kiran su Bild su suka ce kamar sun samu report ana wani harbe-harbe kan Strait of Hormuz nan, kuma har IRGC, Islamic Revolutionary Guard Corps, sun tura radio waves sun ba wannan jiragen ruwan nan da suke kan Persian Gulf nan kamar kowa ya saya ka kowa ya move ya zo wani wuri, in ma ka yi shawagin ka kai wasa ka zo kan Strait of Hormuz, saboda ba su ba da hanya a zo a wuce ba tukunnan. Kuma wannan ya take ainihin agreement, kun ce agreement, memorandum of understanding nan da aka yi. Amma bayan wannan sai Reuters kuma suka report mu da cewa kamar wai an kuma samu dacewa bayan wuta-wutan da 'yan Isra'ila da 'yan Hezbollah suka ta hulga ma juna tun safiya jiya. Reuters an zauna da su sun yanzu haka an samu dacewa. Wasu wa suka zauna da su? Da Qatar da Pakistan da 'yan America da taimakon 'yan Iran, haka suka ce. Amma report dai mu samu report wurin 'yan Iran kan wannan, ban samu report wurin 'yan Iran da ke nuna cewa kamar an yi wani yarjejeniya irin haka ko suna bayan wani yarjejeniya irin haka. Don shi dai mun samu hankuri kadan. To amma abin da Reuters suka report cewa kenan, wai an yi ceasefire a ƙarshe, yanzu dai an samu zaman lafiya daga Lebanon, tsakanin Lebanon da 'yan Hezbollah. Amma ina magana, ina ta maganan jiya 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 da safe an kai hari, an ta kai tabargaza. Me ya faru jiya da safe? Sojojin Isra'ila guda guda huɗu aka kashe a take. 52nd Battalion kwamandan su na cikin wa'anda aka kashe. Abin yayi ma 'yan Isra'ila matuƙar ciwo, alhalin babban kwamandan nan da shi da yake kai, shi ma drone ya cacincimo shi, shi ma ya samu rauni mai sarani. Yanzu aka maye gurbinsa, aka kawo wannan, aka zo aka dora kai shi. Ku gani kan screening kun ga shine drone shi kuma ya fidda shi da mu sauran mutane su guda guda fudu. To shine 'yan Isra'ila abin ya ba su haushi. Ben Gvir ma kun ji magana da ya faɗi, na kawo muku magana da Ben Gvir ya yi. Kuma ina son ku sani, banda wanga hudun ga da suka mutu ga, an jijjimma da yawa ciwo, saboda drones nan jiya ya shige su ne sosai, rocket nan kuma ya shige su ne sosai. Yaƙin gafa 'yan Isra'ila sun fi kowa jin jiki wo. Ku bar ganin cewa kamar wasu na faffasa gidaje, gidaje dai ka faffasa saboda ba mai na hannunka ai, amma su wake mutuwa. Sai Ben Gvir ya fushi, ya yi fushi sosai kamar ya fashi. Wayanda ba san Ben Gvir ba, shine National Security Minister 'yan Isra'ila. Don shi fito ya zo ce kamar wai kai, wai Middle East wanga karkaran mun ga kulawa bai baka nasara, sa hankali cikin abu, cikin yaki, musamman yaki bai baka nasara. Wai ka te all out, ka zuba komi, dukkanin wani abin, wai a je a ƙone Lebanon gundungun gaba ɗaya, wai a kashe kowa, in ji shi Ben Gvir. Wai idan uwa a cikin Israel ta yi hawaye guda ɗaya, ya kamata a ce kamar gidajen Lebanon uwaye guda guda dubu su yi kuka ne, su yi mugu mugun kuka akan wannan hawaye guda ɗayan nan, lokacin da son kamar sun tabo Isra'ila ne. Don shi a te all out, dukkanin wani abin da suke da shi su je su zuba. Kuma bari in faɗi muku, har Elon Musk ma ya flag post shiga daga kan Twitter. Elon.
Musk da ya ce kamar ya sayi Twitter ne saboda free speech, ana iya post pornography, ana iya yi komi kan Twitter yanzu hakan ga. To amma wanga post gama ya flag saboda me? Saboda munin post da ta'addancin da ke cikin wannan post, dole a flag shi. Amma yan Axios sun zauna da Donald Trump, suke tambayansa, gashi yanzu yan Isra'ila ba su ɗauke wuta ba, wani abu da aka yi akan wani? Shin kai ka sayar da su kuwa? Saboda kamar ba su jin maganan ka, kamar ba su doke ka da wani kima ba, kamar ba su respect deal da ka je ka yin gaba. Sai Donald Trump ya ce kamar a na yin sayar da su, me yasa ban yin sayar da su? Ai ni abin da dan fari shi yan Isra'ila suke ji. Yanzu haka sun je sun kai hari, sun kashe yara, sun kashe mata daga cikin Lebanon, waɗanda suke cikin yaki da wanda ba su cikin yaki duka. Wannan bai dace ba. Ba don ni ba, da Israel da it is eviscerated. Da an ce eviscerated, je ka karanta ka gani. Israel da ya rushe, ya ruguje, da ya yi raga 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 in ba don ni ba. Wai Isra'ila, mutanen shugabannin America nawa suka so su yi ma 'yan Isra'ila yaki? Wai Bibi Netanyahu da kanshi ya faɗi maka, muke da B2 bombers, muke da bindigogin, muke da albarun, muke da harsashin, muke da artilleries, muke da komi, me suke da shi? Amma tun shekaran jiya da labarin ya fito cewa kamar an sa hannu akan takarda, an dace kan ga memorandum of understanding, har official statement wannan 14 point peace plan nan ya fito, wallahi gidajen jaridun America ba su bar Donald Trump ya futa ba, sun hana shi kwana ne, saboda suna karantar da kowa, suna nuna mu duk duniya cewa kamar wannan yaki Donald Trump ya soma kuma ya je ya capitulate. Aka ce mutum ya capitulate, ya je ya gudu cikin yaƙin nan saboda ya kasa. Kuma ba zallan faɗi kawai suke yi ba fa, suna kawo dalilan da ya sa ya kasa. To kun gani ire-iren wannan labaran ga yawanci America mostly suna yin abu, suna yin da propaganda ne, amma wannan karo suna da hujjoji sosai. Kuma yanzu hakan ga Donald Trump an ce ya yi fushi, ya yi fushi sosai, yana kallon kamar da ko da kowa bai bi bayan su ba a yi wanga propaganda ga, saboda kar a ce kamar America ya ji kunya. Da ya kamata a ce kamar su gidajen jaridun America ne su propagate cewa kamar America sun yi nasara, she a kawo ƙarshen yaƙin gaba ɗaya. To amma ka gani ba su sani ba ne abin da suke yi ga saboda su sa Donald Trump kunyan ga, ya kuma yi saboda wannan kunya guda gudan ga, ya kuma je shiga cikin yaƙin Iran na ya ce kamar bai kare ba, bai zo ƙarshe ba. A da inda dai suwa suke jin jiki? Yan America. Sannan ka ji wannan kuma, wannan da kuke gani kan screen kun ga sunan shi Barrot, shine foreign minister yan France. Ya ce kamar wai in dai yan Iran ba su yarda sun amince kamar ba za su yi nuclear weapon ba, kuma suka bar duniya suka san cewa kamar eh ba za su yi nuclear weapon ba, sannan suka yi suka convince yan France cewa kan ba za su yi nuclear weapon ba, to shi dai wannan United Nations Security Council da zo a ƙarshe a zo a ce kamar su sun veto, su yan France sun veto. Na ce duba su kuma su kuma da duba da six months ya shi da shake. Donald Trump ya kawo wannan, ban sani ba ko lokacin da yake sign signature shi ne, shi post kan Truth Social Media, shi zana kai kamar wai ba mu sa hannu akan takarda saboda mun yi desperate ba, saboda mun gigice ba. A'a, ba haka nan ba ne. Mun sa hannu akan takarda ne saboda mun tun gama da yan Iran. Saboda shi mun ci gaba da yarjejeniyar da muka aje da za mu yi shi kwana 60 nan. Ba za su samu kowane kuɗi wurin mu ba, ko 10 cent ba za su samu wurin mu ba. Na ce in baka sani ba, ba za ka san kaman cewa kaman yana ba da martani ne akan wannan ba. Ayatollah ya fito da wani sako jiya, idan ba ku manta ba, na ce kamar ya ce kamar wai yan Iran sun gigice, don shi na ba Ayatollah Mujtaba Khamenei jawabi ke cewa kamar su ba su gigice ba, aksarin gaskiya ma su suka gama da yan Iran. Sannan kuma jawabi na biyu da yake bayarwa da gidajen jaridun America suka dafo shi, suna cewa kamar wai ya amince kamar ya ba da wani $300 billion ya ba 'yan Iran su da counterpartin shi. Ko wannan kuma su sani shi bai ba da ko 10 cent, ko 10 cent ba zai bayar ba. Sai Reuters suka kuma zo muska report cewa kamar eh yanzu hakan gadi gaskiya ne, ceasefire na an samu dacewa. Sun confirm cewa kamar eh an samu dacewa. Da farko hunu hunu ne, amma yanzu sun confirm cewa kamar an samu dacewa. Bayan wannan, ku ji abin da Netanyahu ya faɗi: 'Yan Isra'ila, a shirye muke mu juya mu koma mu je mu yi yaƙin nan sosai sosai ta intense war, ba mu tsoro, hannunmu na kan trigger, mun je mu yi yaƙin nan. To amma mu tambayi kanmu wani abu guda: yaushe aka taɓa ba 'yan Isra'ila hankuri suka yi da suka hankura cewa kamar ba za su yi yaki ba in ba ƙarfin su ya kare ba? Sannan wannan da kuke gani kan screen kun ga sunan shi Katz, shine defense minister 'yan Isra'ila. Ku ji magana da yake faɗi fa. Abin da yake faɗin ga ya kamata a ce kamar wai an kare yaƙin ga, an kai shi kotu, ya je in prison, ya je life imprisonment. Saboda ku ji fa, har yana buga ƙirji na cewa kamar mun rusa gidajen da ke first line nan duka, wato inda muka anshi da mun rusa gidaje wasu, muna samun bama bamai ne, muna sa masa explosives ne shi su fashe. Mun rusa gidajen da ke wurin saboda 'yan Hezbollah na amfani da wannan gidajen nan suna kawo muna hari daga arewacin Israel. Dalilin da ya sa muka fasa wannan wurin kenan, don shi waɗanda su komo wurin nan su yi tunanin cewa kan ba za su zo su kwana cikin wani gida ba ne. Mun rusa komi, mun shafe komi. In ba ma ta'addanci ba, har suna buga ƙirji suna cewa kamar sun yi amfani da 150 bombs a cikin Lebanon cikin dare. In ba ta'addanci ba, bama bamai kawai da aka hulga cikin Lebanon cikin dare ya kai 150. Kuma akwai wani abin da 'yan Isra'ila ke yi yanzu hakan ga da ya kamata 'yan America da 'yan Iran su mai da hankali akan wannan abin nan, saboda Kowane lokacin da za a sa agreement duka, shi su ma an kuma zo an sa agreement tsakanin su da 'yan Lebanon. Wannan ba agreement da aka fara sign da farkon nan bane. Kun ga wanga dace wanga memorandum of understanding ga sai da kuma aka zo aka zauna da su tukunnan suka amince da wannan. Da shi kenan sai an zauna da su tukunnan. Saboda Netanyahu hasannin wani jin daɗi ma shi ya ba da go ahead a je a sa hannu akan takarda tsakanin yarjejeniyar su da Arniu, wato wani yarjejeniyar da suka yi da still suke ta kai harin nan ko wannan da Arniu. Wani irin ceasefire kenan? Me yasa America ma za su basu? Sannan Washington Post, na faɗi muku, Washington Post dukkanin wani labarin da suke samowa ko suke kawowa duka yana da alaka da CIA. Su ma bakin su kenan, mouthpiece su kenan. Don shi Washington Post kuma da sun ka abu, ya kamata ku duba shi da kyau. Akwai wani idanun da ya kamata muna duba da shi. In ji Washington Post, wai 'yan Isra'ila ababen da suke yin ga duka da agreement da suka ce kamar sun samu ga duka duka saboda agreement Donald Trump da ya samu da 'yan Iran nan ya zama wani walakantaccen agreement. Suna son su run shi down, suna son su undermine wannan agreement nan. Dalilin yasa suke yin abin da suke yi duka kenan. Sannan wannan da kuke gani kan screen kun ga sojan IDF ne shi ma, amma spokesperson IDF ne wannan, shi ke musu, shine spokesperson su a cikin harshen Larabci. Ya fito ya zo ya ce kamar wasu ceasefire da aka yi na 'yan Hezbollah suna take wannan ceasefire na, don shi su ma ba za su jira a kawo kuma sabon hari ba, su za su ci gaba da harin su ne gaba ɗaya. Don shi kenan a lalace, a taƙaice, ceasefire nan bai samu shiga ba kenan. Amma kuma da hankalinku a nan ku ji, duniyan ga ka kiyayi samun ajiyayya da wani, ka kiyayi samun ajiyayya da wani. Wannan da kuke gani kan screen kun ga sunan shi JD Vance, shine vice president America. Da farko da kai ma 'yan Iran hari, JD Vance yana daga cikin waɗanda suka kiya suka fari ba Donald Trump kan kai yi wasa ya kai ma 'yan Iran hari, saboda abin ba zai taimaki America ba ko kankane. To ashe su 'yan Isra'ila suka doke shi makiyin su. Lokacin da aka zo aka yi ceasefire Gaza nan, shi suna violate wannan ceasefire nan, shi Donald Trump ya tura JD Vance, saboda shi ne second in command, ya te Israel saboda nauyin shi sun daina yin abin da suke yin nan. Yana nan wurin ba su daina ba, yana nan wurin, yana cikin parliament, gidan majalisan su, suke hulga maganganun banza a kansa, suke hulga maganganun banza akan Gaza. Shi ya zo yi wannan aiki. Daga baya Donald Trump ya bar ya komo gida ne, shi aka tura Marco Rubio, saboda Marco Rubio suke darajawa kenan, ba su darajawa vice president America dungum. Da ya kai airport ma dai koma America, har 'yan jarida suka tambaye shi wannan, saboda duk duniya kowa ya gane, ko mun yi program da shi, duk duniya kowa gane cewa kamar a mutanen ga suka rena mataimakin shugaban ƙasar America haka. Ga baya yanzu gashi yau abin ya fado gidansa, shi kuma yanzu JD Vance ya doki abin nan personal ne, kuma ya sha alwashi Israel lokacin ga shi ya bar Donald Trump ya kiyaye su. Yana ta magana, yana ta magana, bai hutawa fa. Ya je kan wanga interview ga shi, je kan wanga interview, shi je kan wanga interview, shi je kan wanga interview. Abin da ke faruwa yanzu kenan. Mu duba interview ga da ya je, maganganun da ya yi. An tambayi JD Vance ne kan batun influence da 'yan Isra'ila suke da shi kan 'yan America, wai kamar suke control America, suke control executive, suke control Senate, suke control Congress. Wai ba haka nan bane, JD Vance, ba gaskiya bane. Wai kamar yadda 'yan Isra'ila suke so su samu influence America, haka sauran ƙasashe suke so su samu influence daga America, saboda idan ka samu influence America, kamar kai ka sirar da kanka kenan, saboda America ne babban su power. Wai amma idan muka samu dacewa da kai kan manufa, ko idan muka haɗu kan manufa, bai nuna cewa kamar muna yin berin ga kowane lokaci. Yana da kyau ne idan manufanmu ya gamu da manufan wani, mu aje manufan mai shi mu doki namu. 'Yan Israel babban zagi da yi musu nan. Ko 'yan Isra'ila da 'yan UK da 'yan France ga duka matsayin su guda ɗaya ne wurin America. Idan muka haɗu kan manufa, suna ƙoƙari sosai. Sannan kuma idan ba mu haɗu kan manufa ba kuma, kowa ya kamata kowa ya je self interest shi. Wasu mutane sun ce kamar abin da 'yan Isra'ila ke buƙata duka America na musu. Ina daga cikin wanda muke cewa kamar wannan ba gaskiya bane. Sannan wasu kuma sun ce kamar wai abin da 'yan Isra'ila ke buƙata duka bai taɓa samun alaka da abin da 'yan America ke buƙata ba. Shi da ce wannan kuma ba gaskiya bane. A kowane lokacin abin da muke buƙata yana haɗuwa kan manufa. Kamar wannan karon ga abin da Donald Trump ke buƙata da abin da 'yan Isra'ila ke buƙata daban-daban ne. Shi a bar su, mu cire kayan yaƙin mu, su je su yi yaƙin, saboda su abin da suke buƙata ne. Sovereign state ne, ba mu da wani iko a kansu, haka kuma su ma ba su da iko a kanmu. Ya ci gaba da cewa kamar wani matsalar da nake kallon 'yan Isra'ila suna da shi ne suna conflict interestin su da interestin America. Dukkanin wani abin da ya zama manufansu, suna son lalle dole dole ya zama manufan 'yan America. Idan dan America ya iya criticize gwamnatin shi, ya iya tuhumi gwamnatin shi, amma ba zai iya criticize gwamnatin 'yan Isra'ila ba. Gwamnati ne kamar Netanyahu ya zo da wani policy, shi policy nan ba zai taimaki 'yan Isra'ila ba, ba zai taimaki 'yan America ba, zai taimaki kowa ba. Wannan policy ne yana kashe mutane ne. Shi da kace kamar wannan policy da ya kawo nan yana kashe mutane, shi su zo su ce kamar wai kai a kai Anti-Semite ne. What bai make sense? Abin da ya aka yi ne kake criticize wannan policy nan. Idan ni na yin criticize gwamnati na, me yasa ban yin criticize gwamnatin ka? Saboda kai nan kuma kana son ka ce kamar mu da kai muna tare. Charlie Kirk ya san da wannan, kuma Charlie Kirk wannan abu na damun shi ma kafin a kashe shi. JD Vance ya ci gaba da cewa kamar wai matsalan da suke yi ne, wo ba su san abin da ake cima criticism ba. Idan ka criticize su, sai su ce kamar kai anti-Semite ne. Anti-Semite nan shine me? Akwai wasu kabilan da ake kiransu Semite. Larabawa na cikin Semite, yan Jew na cikin Semite. Wa'annan mutanen ne suna cikin Semite. Don shi idan ka tashi ka je ka ce kamar wai yanzu ma sabon definition anti-Semite ne, in kana against Zionist shikenan ka zama anti-Semite kenan. Nan nuna muku wani bidiyon Donald Trump lokacin da ya zauna da Axios nan, komi na nuna cewa kamar da su Mark Levin yake. Yanzu hakan ga abin ya juye fa, wayanda suke support Donald Trump yake yaki nan, yanzu abin ya juye, su kuma suka zama makiyan shi. Ko ba zai so ya bugo sunan naki ba, eh, ba zai bugo sunan naki ba, to amma ya lose respect. Da akwai wasu mutanen da yake daraja sosai, amma yanzu ba su da wani daraja a cikin idanuwansa kuma saboda yanda suke yi. Su ne hardliners nan. Ku kalli wannan bidiyon ga, kun ga Mark Levin an zana karkashi lokacin da Mark Levin yake cewa kamar da Iranian Nazi regime won't die unless we kill it. Donald Trump shi ba makashi bane, shi ba dan ta'adda bane, ba ya zo ya kashe mutane bane kamar yanda suke kashe mutane. Ba bugo suna ba, amma kowa ya san da su wa yake. A nan ka ƙarshen shiri na. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda jini su sauran waye su masu ganin su ci amfanin shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai suna na Salman Al-Farisi, bar shi sunan wannan shafi Hausa News Network. Ku kalli wannan bidiyo.
Everybody's richer. Now, would you rather have that or be like some stupid people? I'll be honest with you. I lost respect for some people because I don't want to mention the names.
Who'd you lose respect? Oh, you can't.
But hardliners. Oh, we got to take them out yet.
Well, what are you gonna do the
Let me tell you. And plus, I'm not.